A yanzu haka dai, in dai ka kasance mai bibiyar TikTok, za ka ga cewa kowane bidiyo yana da wani hashtag da ake amfani da shi a kansa, wato Creator Search Insight. Shin wannan hashtag ɗin yana da wani tasiri gurin jawo viewers ne? Kana ganin mutane suna amfani da Creator Search Insight kuma suna samun viewers sosai? To ai ba lallai wannan hashtag ɗin ne yake musu aiki a cikin bidiyo ba. Ku ci gaba da biyo ni a cikin bidiyon don faɗa muku abin da ke faruwa. Abin da mutane ba su sani ba shine hashtag ba wai shi yake kawo viewers ba, sai dai algorithm yana amfani da content ɗin da mutum ya yi da hashtag ɗin da ya saka a jikin wannan bidiyon domin ya tantance shin wannan hashtag ɗin daidai yake da wannan bidiyon mutum, kuma ya san irin mutanen da zai jawo masa domin su kasance masu kallon bidiyonsa. Creator Search Insight yana da amfani a cikin bidiyon ka, amma sai dai idan wannan hashtag ɗin ya dace da abin da kake magana a cikin bidiyo ɗinka ko kuma ya dace da ma'anar content ɗinka. A nan ne kaɗai zai taimaka maka ya jawo maka views. Amma idan kana amfani da hashtag kawai don ka ga yana yawo a cikin social media, kana amfani da shi ne kuma domin ya jawo maka views, ba abin da zai maka, sai dai ƙarshe ma ya dakatar da bidiyon ka domin za su rasa me bidiyon ka yake magana a kai, ballantana su yi amfani da algorithm su kai shi ga mutanen da suke buƙata. Don haka kai dai ka mai da hankali akan quality video, audience interest da kuma relevant hashtag, domin hashtag yana amfani ne idan ka sa shi a bidiyon da ya dace. Babu wani shortcut a cikin content creation, kawai dai yana buƙatar consistency da kuma ƙwarewa. Ku ci gaba da bibiyan mu a bidiyoyin mu na gaba, za mu kawo muku amfanin hashtag da kuma yadda mutum ya kamata ya amfani da shi. Idan wannan bidiyo ya maka amfani, ka yi sharing ɗinsa zuwa ga waɗanda kake ganin za su amfana. Idan wannan shine farkon zuwanka channel ɗinmu, muna so ka danna mana alamar subscribing, sannan ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, yadda duk wani sabon shiri idan mun sauke zai sauka a cikin wayarka. Idan kuma kana following ɗinmu ne a shafinmu na Instagram ko shafinmu na TikTok ko shafinmu na Facebook ko kuma shafinmu na Snapchat, muna so ka ci gaba da following ɗinmu domin duk sanda muka ajiye sabon bidiyo irin wannan ya sauka a cikin wayarka. Mun gode.